Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allah Uba mai alheri da nagarta da adalci, ta wurin Yesu Almasihu Ɗanka makaɗaici ka zaɓe mu don mu zama kaunatattun jama'arka. Ba mu Ruhunka Mai Tsarki don ya cika mu da alheri da adalci, domin mu aikata nufinka yau da kullum, har mu kai ga zaman tarayya da kai har abada. Albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu, wadda ke mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abadin. Amin. Albishirinku masu sauraro maza da mata, matasa da kuma yara, barkanku da wannan lokacin. A yau, wato ranar Lahadi ta 29 cikin shekara ta uku, wato Cycle C da Turanci, umarnin Yesu Almasihu gare mu shine wai mu yi addu'a banda fasawa, banda fidda zuciya. To ga abin tambaya da nazari. Me ya sa Almasihu zai yi gargaɗi da cewa a yi addu'a babu fasawa, babu fidda zuciya, wato babu sanyatar gwiwa? Dalilai suna nan da dama irin waɗanda sukan kawo sanyatar gwiwa har su sa mutum ya tsai da yin addu'a. A taƙaice za mu ba da misalai guda uku kurum. Na ɗaya, wani dalili wai mutum ya yi fama kulla yaumi yana ta yin addu'a amma bukatarsa ba ta biya ba. Don haka sai mutumin nan ya fidda zuciya ya daina addu'a. Wani lokaci ma sai mutumin ya ɗauki yin fushi da Allah Uba, ya yi sanyin jiki da bin Allahnsa. Waɗansu mutanen ma sun janye jiki wa aikin bangaskiyarsu har su juya wa Allah baya. Irin waɗannan mutanen nan da nan suna lafta wa Allah Uba laifi. Sun ga kamar yin shirunsa zunubi da abin tuntuɓe da mugunta Allah ya yi gare su. Dalili na biyu, a cikin dalilai ya kamata ma a ambato cewa mutum yakan yi juya baya ko ya tsayar da yin addu'a saboda sha'anoni da sha'awace-sha'awacen duniya sun janya masa hankali. Idan da babbar murya Yesu Almasihu na gargaɗi cewa a tashi da yin addu'a babu fasawa, babu sanyin jiki, to akwai muhimmiyar dalili kenan. Sonsa, nufinsa, sha'awarsa shine mu sami fansa da nasara bisa dukkan mugu da sha'anin duniya. Sa'annan kuma bayan kwanakinmu a wannan duniyar mu samu lada da zama madawwamin rai da farin ciki tare da shi a lahira, wato a samaniya inda yake zaune a hannun dama da Allah Uba Maɗaukaki. Dalili na uku, me kuma ke hana yin addu'a akai-akai babu fasawa? Me ke rudi ko ya rikitar da hankalin mutum har ya sa mutumin ya dakantar da yin addu'a? Amsa shi ne rashin haƙuri, rashin jimiri, Rashin natsuwa da godiya da abin da Allah Uba ya bayar na yanzu tukuna. Wai don zirga-zirga da sha'anin duniya, a je a dawo, ana bukatar kome yanzu-yanzu da gaggawa. Babu halin jira wai sai gobe ko jibi ko gata. Halin duniya kenan, ruhin duniya kenan. Ba a iya jure kuma ko kaɗan ma. Dukan waɗannan halayen da haye-hayensu tare ma da hauka-haukan wannan zamaninmu da hasada da hamayan iri-iri, ai fa dukan waɗannan halayen ne sukan rinjaye mutum har su sa ya faɗi, su sa ya daina addu'a, ya yi sanyin jiki da sanyin zuciya, har kuwa ya juya wa Allah baya. Halin jiya da halin koma baya kenan wannan. Amma albishirinmu, ai daga dukan waɗannan miyagun al'amurai da masifansu ne Yesu Almasihu ya zo ya ‘yantar da mu. Dalilin gargadinsa cikin bishara na yau cewa a nace da addu'a akai-akai, banda fasawa, babu sanyatar jiki, babu fidda zuciya kenan, domin ya cece mu, ya fanshe mu. Nufin Yesu Almasihu gare mu shine menene? Menene sha'awarsa dangane da fansarmu da biyan bukatarmu na jiki da na ruhu? Amsa ita ce wannan. Yesu Almasihu yana sha'awar ya cece mu daga kowane mugu da mugunta. Nufinsa don ya yi mana aikin gafara da ceto babu iyaka. Muhimmiyar sonsa shine mu dangana ga Ubangiji Allah Maɗaukaki, wadda ta wurin shi Almasihun ya zama mana uba, kuma mun zama ‘yan uwa ne na uba ɗaya. Saboda haka, son Almasihu ne don kada mu ji tsoron kowa, balle tsoron kome. Yesu ya tabbatar mana da cewa Ubanmu na sama ba zai jinkirta ba faufau, zai yi mana adalci, zai zo gare mu, zai biya mana bukatar jiki da na ruhu, don kaunarsa gare mu mara matuka take. Ko kana cikin masu sanyin jiki da sanyin gwiwa game da yin addu'a? Ko kina cikin masu rashin addu'a? Komin dalili dai, a yau Yesu yana mana roko da kuma gargadi wai mu tashi da addu'a babu fasawa, babu fidda zuciya. Shi mai cetonmu ne, ai yana sane sosai da dalilin gargadinsa. Addu'a akai-akai shine karfinmu da hanyar cin nasara akan Shaitan da ayyukansa. A cikin karatu na fari wanda an yi mana daga littafin Fitowa Sura ta 17 aya 8 zuwa 13, ai mun ji yarda jama'ar Allah, 'ya'yan Isra'ila, sun samu cin nasara bisa Amalekawa duk yayin da hannayen Annabi Musa suna rataya sama cikin addu'arsa, sun samu cin nasara. Amma duk yayin da hannayensa sun yi kamar sun sauka ko sun faɗi, a wannan lokacin ne Amalekawa suna tashi da cin nasara bisa 'ya'yan Isra'ila. Amma da zarar Haruna ya gane haka, ai shi da makusance wadda suna nan tare da Musa, ai sun yi dabara yadda Musa zai samu zama sosai ya ci gaba da addu'a dindindin da hannayensa rataya sama. Ai sun ci nasara.
Wannan labarin don a tabbatar mana da babbar amfanin addu'a da karfinta kenan, da cin nasarar da akan samu ta wurin addu'ar da ana yi ba fasawa, ba fidda zuciya ko sanyin jiki. A ƙarshen wannan jawabi, mu maido kamar namu waɗannan kalmomin gargaɗin da Manzo Bulus ya yi cikin karatu na biyun da mun ji daga wasikar Manzo Bulus ta biyu zuwa ga Timotawus ta Sura ta 3 aya 14 zuwa Sura ta 4 aya 2. Ce, ya kaunatacce, ka ci gaba da abin da an sanar maka, koyaswan da ka gada har ka gaskanta da ita, tun da yake kana sane da tabbatacciyar tushe da labarin wadda ka gada daga gare shi. Bugu da kari, gargaɗin Yesu Almasihu da kansa ne mun ji a cikin bishara na ɗazu. Bari kalmominsa su tabbatar mana da shirinsa na ceto da fansarmu ta wurin muhimmancin addu'a, hadaya da hidimar da kullum yake yi mana yayin da ana mana sujada da hadayar misa mai tsarki, wato Holy Mass kenan da Turanci. Mu nace muna wannan addu'a, muna kasancewa. Albarkacin Yesu Almasihu mai cetonmu, bari Ubangiji Allah Maɗaukaki, Uba mai ƙauna da adalci, ya cika mu da kowane grasiya, ya yi mana alheri a wannan rana da koyaushe. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka ya albarkace ku, Uba